Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana. Shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara Umar. To har yanzu ne muna cikin littafin mu mai suna Ƙaddara, littafin Zuwairat Ummu Maryam ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewarku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda haka nan sai Hajjo ta turo baki game da rolling idanuwanta, bakinta ya ɗan yi motsi kaɗan ba tare da ta bari wata kalma ɗaya ta fito daga bakinta ba. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Mudassir kam ya fi minti 10 zaune inda yake kafin ya samu ya miƙe ya dawo falo ya ɗauki abincin da ta ajiye mishi. Yana jin kamar maganin cin abinci aka saka mishi wanda yake sa shi yake cin abinci sosai akai-akai. Zama ya ci ya ƙoshi, ya ɗauki ruwa ya sha kafin ya koma kan kujerar falon ya zauna yana tunanin wannan wadda take masa aikin da voice ɗinta mai daɗi. Voice ɗin da yake ji kamar ya taɓa jin irinsa. Sai bayan sallar magariba Hajjo ta bar gidan. Salim kam tunda mai gadi ya faɗa mishi ba gidan take kwana ba, ya zauna yana tunanin da yadda zai kama ta. Yana zaune ya dafa goshinsa. Bai fi minti ɗaya ba. Bai minti ɗaya bai duba wajen ba, tun da ya ga ƙarfe 6 yayi yana kallon ya gama ta tafi. Sai yake tunanin kawai ya yadda ma ai ya cimma burinsa. Bai taɓa neman yarinya haka ba na tsawon lokaci, ta zame mishi kamar naman da bai ci, kamar na mutuwa haka yake ji. Inda zai lura kwata-kwata yarinyar ce take shige shi fat ɗaya, ba wai shi abin da yake aikatawa a koyaushe ba. Amma da yake in ba iskanci ba babu abin da ya saka wa shi, sam bai gane ba. Bai taɓa yarda ya yi soyayya ba. Shi dai kawai abin da ya sani ya sami yarinya, ya yi abin da zai yi da ita, shi kenan ya gama yin abin da zai yi da ita. Yana nan zaune yana sake-sake aka kira sallar magariba, da sauri ya shiga banɗaki ya alwala ya fito, suka haɗu da Abdul. Tare suka je masallaci suka dawo, ya koma ɓangaren shi bayan ya tambayi mai gadi ko ta tafi, ya tabbatar mishi da bai ga fitarta ba. Yana sanye da jallabiya ya tsaye bakin windo yana hangen waje. Bai fi minti 10 da tsayuwa ba ya hango ta fito. Da sauri ya je ya ɗauki kaki ɗin shi yana jiran ta fita. Da sauri ya fita ya shiga mota bayan Hajjo ta fita daga gate ɗinsu, jikinsa sai rawa yake. Bakin gate ya zo, mai gadi ya buɗe mishi ya fita. Ya hange ta tana tafiya da sauri kawai take tana neman abin hawa. A hankali ya dinga bin bayanta ba tare da yana gudu sosai ba saboda yana son su ɗan yi nisa da gidansu. Hajjo da ke tafiya ji ta kamar ƙaran mota, ta juya ta ga mota amma sam bata lura da wanda ke cikin motar ba. Matsawa ta yi gefen titi don kar a buge ta, amma sai ta ga motar bai wuce ba. Tafiya ta dinga yi da sauri kan dogon titin da babu kowa. Salim da ke bayan ta tuƙi yake dinga yi a hankali har suka bar wajen gidansu, sannan ya zo kusa da ita. Ya yi fakin tare da sauke gilas ɗin motar shi tare da cewa, "Ina za ki?" ya tambaye ta da muryar shi irin ta ƙawaye. Hajjo na jin voice ɗinsa ta gane shi ne, ai kam ko kallon motar bata yi ba, ta ƙara saurin tafiyar ta. Saboda ta san ba abin arziki ne ke tafe da shi ba. "Kin ji, ina za ki? In gida za ki, ki zo in rage miki hanya," ya sake faɗa mata yana ƙara tafiyar da motarsa zuwa inda take. Still bata amsa ba kuma bata kalle shi ba. Riƙe ledar hannun ta yi gam kamar rayuwarta gaba ɗaya tana kan wannan ledar tana tafiya. "Ke baki ji ne? Ki tsaya!" Ya daga mata tsawa daga inda yake zaune cikin mota. Jiki na rawa Hajjo ta tsaya ta kalli gabanta babu kowa, ta ga bayanta ma ba kowa. A hankali ta juya gare shi. "Ki shigo in rage miki hanya. Zan kai ki har gidanku," ya faɗa mata. "Ba na so," ta amsa mishi. "Me yasa to? Ko duk ranar nan ki yi haƙuri ban ƙarawa. Kin ga dama gidanmu kike kuma wannan hanyar bai da kyau. Gari ya yi duhu kuma 'yan yankan kai suna iya tsaida motar su yanzu nan su ɗauke ki. Da haka ki shigo in kai ki gida," ya faɗa don ya dasa mata tsoro a zuciya. Bai san wannan baiwar Allah ba, ta ga abubuwa da dama a rayuwarta, babu abin da yake firgita ta. Banza ta yi da shi ta fara sake takawa. "Dan Allah ki zo in kai ki," ya sake faɗa. Yana ƙara ƙasƙantar da muryarsa alamar yana rarrashin ta. Abin da bai taɓa yi ga wata ƴa mace ba. Ganin ba tsayawa ta yi ba ya sa ya tsaya ya fito daga cikin motar, ya yi sauri ya zagaya gabanta yana cewa, "Haba dan Allah, me yayi zafi haka?" ya faɗa yana sauke murya kamar.
Kuma yana ɗan kalle-kalle dan ya san duk wanda zai gan shi da wannan yarinyar ya san ba abin arziki ba ne cikin ran shi, saboda ko kaɗan ba class ɗin shi bace. Ni ba 'yar iska bace, Hajjo ta faɗa mishi, face ɗin ta ɗaɗɗaure. Shiru Salim yayi yana tunanin maganar Salman ta zama gaskiya da ya faɗa mishi, ƙilan ta riga ta zo na ba tare da shi. Mene miki na iskanci? Ko dan na taɓa ki ranar nan, to ki yi haƙuri, ba halina ba ne, ki zo mu je in ajiye ki. In har na miki wani abu, kar ki ƙara shiga motata, ya faɗa cikin sanyin murya yana kallon tudun ƙirjinta da ke ɗauke mishi hankali kamar bai taɓa gani ba. Ni dai a'a, ta amsa mishi tana neman hanyar da ta bi ta wuce shi saboda yadda yake tare ko ina. Please ki yi haƙuri mana, wallahi zan baki daga 1,000 har 100,000 in har zaki bari in kai ki gida. Salim ya faɗa voice ɗin shi na rawa saboda jaraba da ke cin sa. Ni dai bana so, dan Allah ka bari in samu abin hawa in tafi gida. In ba haka ba zan faɗa wa Hajiya, ta faɗa kanta ƙasa dan tunda bai tsaya ba bata ɗaga kai ta kalle shi ba. Salim ya sha mamaki da irin wannan kalaman da suka fito daga bakinta, abin ya yi mugun bashi mamaki. Wato za ta haɗa shi da mom ɗin shi. Abin da bai taɓa ji wata yarinya ta taɓa faɗa ba. Kika ki ce mata me? Kawai daga na tsaya in rage miki hanya sai ki ce za ki kira ta? Haka ake yi, ya faɗa yana kallon wurin. Ai ranar ma ka taɓa min ƙirji. Sai in faɗa mata, ta faɗa cikin ƙarfin gwiwa. Eh lalle, ke kina ganin ni ajinki ne? Kawai dan ina son in tausaya miki shine kike min magana haka? To je ki, amma ki sani sai na samu abin da nake so ta kowace hanya, ya ƙarasa maganar cikin yaren da bata ganewa. Juyawa ya shiga cikin motar shi, ya figi motar ya kama hanyar gidansu. Yana jin wani iri a cikin cikinsa saboda takaici da baƙin ciki da kuma sakawar shi samun wannan yarinyar. Yana tafiya Hajjatu ta tsaki tare da cewa, ai sai ka je wajen waɗanda ke ajinka 'yan iska. Dan ni ina 'yar talakawa bai nufin ni lalatacciya ce, ta faɗa tana tafiya. Tunawa ta yi da Abdul ta ce, ga wanda ya fi ka kyau nan yana min mutunci. Allah ya so ni ba ɓangaren ka nake gyarawa ba, da na shiga uku. Ta faɗa tana tunawa da yadda ya ce ta bar zanin gadon zai wanke da kuma yadda ya maida mata hijab ɗinta bisa kanta. Tunawa ta da yadda Akram ke ji da shi ta ji ranta ya yi baƙi. Ta rasa abin da ya sa ya shiga ranta lokaci guda. Ƙilan dan yana kama da 'yan gidansu Inna ne ko kuma dan yana da irin muryar Mudan ne. Ta yi murmushi da tuna acting ɗinsa. Bata ankara ba, ta ji ta yi rabin tafiyar. Ba dan ta tsaida abin hawa ba, da kawai ta ƙarasa ma a ƙafa. Bayan sallar Isha Mudassir ya dawo daga masallaci tare da Alhaji don har lokacin Salam bai dawo gida ba. Wajen mai gadi Mudassir ya tsaya ya tambaye shi a ina ake wanki don kayan shi da zanin gadon shi sun yi datti. Nan mai gadi ya faɗa masa da akwai wanda ke zuwa ɗaukan wanki na gidan, ya yi haƙuri in ya zo sai ya tsaida mishi don shi ya haɗo nashi. Salim kan yana zuwa gidansu Salman ya faɗa mishi kalaman da Hajjo ta faɗa mishi. Dariya Salman ya yi ya ce, ka gani ko? Ka zo da ajinka akan yarinya 'yar ƙauye mai aiki tana faɗa maka magana kamar wata class ɗinka ko wata age mate ɗinka. Ina fatan yanzu za ka gyara halayyarka, ya faɗa mishi yana mishi dariya. Wallahi ba za ka gane ba. Ni fa kawai ina son na yi amfani da yarinyar nan. Ji nake kamar ana tunzura ni a kanta. Kawai ji nake ko matan duniya za a bani in ba ita ba, ba za su ishe ni ba, Salim ya faɗa yana shafa goshinsa. Eh gaskiya ne, kana hauka kuwa, Salman ya faɗa yana dariya. Dan Allah ka daina yi min dariya, da gaske nake. Ina matuƙar jin yunwarta, Salim ya faɗa cikin damuwa. Kalli rayuwarka, duk wanda zai ji yadda kake magana yanzu sai ya yi tunanin kana magana akan wani abu mai amfani ne. House girl kake wannan maganar. Wallahi gaba ɗaya ka bani kunya, Salman ya faɗa mishi cike da takaicin halin abokin nasa. Ba laifinka ba ne, ba zan zarge ka ba, Salim ya faɗa yana miƙewa. Kasti ina za ka je kuma? Ka tsaya ka kwana a nan gidan mana tunda dare yayi, Salman ya faɗa mishi. Banza Salim ya yi da shi ya fice daga gidan kawai ya hau mota ya koma gida. Hajjo kam a ƙasa ta dawo gida. Saboda ta tsaida abin hawar ma ba su daidaita akan ba saboda ya sanya mata kuɗi mai yawa. Ita kuma ta riga ta yi nisa, hakan ya sa ta ji ya kamata a ce ta tafi a ƙasa. Ta yi wani abu da kuɗin. Yau ba ta samu damar ɓoye abincin ba don ana jin ƙafarta a zauren Ladidi ta fara hasko mata hasken fitila tana cewa, wace ce nan? Ta faɗa tana haske wajen. Da sauri Hajjo ta ce, ni ce, ta faɗa tana shiga ba tare da ta ɓoye ɗayan ba. Haba ke, tun ɗazu nake jiran ki. Maza kawo abincin nan, yunwa nake ji, ta faɗa cike da kulawa akan abincin. Tana tambayar ta me yasa ta daɗe kafin yanzu duk akan abinci. Hajiya ajiye abincin Hajjo ta yayi ta kwashi na kwashewa ta bar musu sauran. Nan suka zauna suka ci, ta yi sallah har tafi gidan su Hanne ba don komai ba sai don ta bata labarin Abdullahi da kuma abubuwan da suka faru yau a tsakaninsu. Ko sau ɗaya ban taɓa tunanin faɗa wa kowa abin da Salim ke yi mata ba. Ta san in har ta faɗa ta ba da damar surutu kenan. Bayan ta gama bata labarin sai farin ciki kawai take. Hanne tana kallon ta, ikon Allah. Ku kaɗai a ɗaki kuna gyara.
Kuma a gyara miki a baya. Shi ɗayan fa, wato ainihin ɗan Alhaji, ta tambaye ta. Ƙafa Hajjo ta buga kafin ta ce, "Waye, wai meye damuwar ki da ɗan Alhaji ne? Ana miki maganar mutanen kirki, ke kuma kin ɗage da maganar shi. Wai kin san shi ne?" Hajjo ta faɗa tana ɗaga kanta tana kallon ta. Yadda take yawan maganar ɗan Alhaji Buba. Ai baki gane ba ne, kowa ya san ɗan iska ne shi, shi yasa da na ji baki faɗa min komai game da shi ba, sai na ji kamar kina ɓoye min ainihin abin da ke gudana a gidan ne. Hanne ta faɗa cikin sanyin murya. Harara Hajjo ta watsa mata kafin ta ce, "Ban gane ba," ta faɗa cikin fushi tana kallon ta. Yadda Hajjo ta yi magana ya nuna tana fushi sosai. Da sauri Hanne ta ce, "Sam ba haka ba ne, kawai ni na ga yadda mutane suke maganar wannan ɗan gidan Alhaji Buban, ke biki cewa komai game da shi, shi yasa abin ya bani mamaki," Hanne ta faɗa kanta ƙasa. Ai ni abin ya bani mamaki shine kika cewa an ɓoye miki wani abu. Menene kike ganin na ɓoye miki? Ki faɗa min, Hajjo ta sake faɗa mata tana tunani a ƙwaƙwalwarta, saboda tana tunanin kamar akwai wani abu da ita kuma take ɓoyewa. Ba komai, kawai a bar maganar, Hanne ta faɗa cikin sanyi. Saboda yadda ta ga ran Hajjo ya ɓaci, tunda suke relationship ba ta taɓa ganin ta ta yi fushi kamar haka ba. Amma yau fushin ya nuna sosai a fuskarta. Gaskiya kin bani mamaki, kin dai san baki san da maganar mai kama da kuma irin maganar Yaya Mudassir ba ni na faɗa miki, saboda me zaki tunanin ina ɓoye miki wani abu game da wannan? Ban san abin da ya tsare miki ba. Bata ƙarasa ba Hanne da jikinta ya sanyi, ni babu abin da ya tsare min, ta faɗa. Wishing ina ma tana iya faɗa mata exactly abin da ya faru da ita saboda tsoro. Kawai na san yarinyar da ya lalata, da kawai daga haɗuwa da ita bai ɓata lokaci ba ya lalata mata rayuwa, shi yasa kawai kika ga na damu da ke kar ya yi miki hakan. Hanne bata ƙarasa ba Hajjo ta zaro idanuwa gami da wage baki, ta yi saurin rufe bakinta da tafin hannunta don kan sauran da suka yawa a unguwar su shige mata baki. Wace ce ya samu yayi wa hakan? Nan unguwar take? Wace ce don Allah? Hajjo ta faɗa tana ɗaga murya daga wurin da suke zaune a ƙofar gidan su Hanne. Ni yarinyar faɗa min ta yi a matsayin amana, don haka ban iya faɗa miki, kuma ta yarda ta faɗa min ta gan shi a matsayin mutumin kirki, don sanda ya mata magana ta yi farin ciki sosai, don tana ganin ta yi sa'a, amma a ranar bai ɓata lokaci ba ya samu budurcinta. Kin ga dole in tsorata da gidan tunda ke cikin gidan kike kullum, Hanne ta faɗa cikin cracking voice kamar za ta yi kuka. Abin ya tsaya wa Hajjo a rai sosai. Kallon Hanne ta yi da ta sadda kai ƙasa ta ce, "Dan Allah ki faɗa min, kin san ba faɗa zan yi ba, ban da surutu," Hajjo ta faɗa don ko kaɗan bata kai ranta wajen Hanne ba, saboda tunaninta kawai abin da zai haɗa ta da shi ita waje guda ne balle ya cuce ta. Hanne goge idanuwa ta yi cikin duhu ta ce, "Ban iya cin amana, kawai dai ki kula," ta faɗa cikin sanyin murya. Wannan hirar da Hanne ya wa Hajjo ya hana ta sukuni, don sai ta ji ta ƙara tsanar Salim fiye da da. Ko ta koma gida tunanin maganar bai barta ta yi bacci ba. Kawai sai sake gode wa Allah take, shine da mai gadi ya kira ta ya bata yan advice. In ba haka ba da ƙila yanzu ta faɗa tarkon shi, don ta san ko ba komai ba ta ƙi hawa motar shi ba, ko kuma ba ta san ta ce za ta haɗa shi da mum ɗin shi ba in ya dame ta, kuma ta ga hakan ya yi matuƙar ƙona masa rai, dan bai ƙara daɗewa ba ya bar inda take. Mugu, Allah ya maganin ka azzalumi kawai, ta faɗa tana tunanin tsohuwar rayuwarta. Yau dai baccin nata ba sosai ba saboda tunanin takaici da baƙin cikin wacce Salim ya cuta da kuma tunanin Abdullahi da ke neman hana ta sukuni. The good thing, yadda ta kwana tunanin Mudassir shi ma haka ya kwana da tunaninta, voice ɗinta, dark skin ɗinta da baƙin gashinta. Bai taɓa ɓata lokaci ya kalle ta sosai ba balle ya san yaya wani yanayin jikinta yake, shi dai kawai ta ɗauki hankalinsa. Haka nan komai nata ya yi mishi, yanayinta da komai nata ya burge shi. Bai taɓa tsammanin cewa irin wannan gashin yana ɓuya cikin hijabi haka ba da ke kanta. Sanda ya riƙe shoulder ɗinta sai ya ji ta ‘yar ƙarama. Sai yake tunani me yasa take aiki a wannan gidan. Yana fatan a ce ya san ta fiye da yadda ya san ta a yanzu. Yana son ya zama abokinta sosai. Abinka da wadda ƙwaƙwalwarsa babu komai. Sai yake ta tunanin yadda zai yi tunani. Haka ya kwana yana tunanin wannan yarinyar. A ɗaya ɓangaren kam Salim shi kam ya kasa bacci, banda tunanin ta ya zai samu wannan yarinyar ba abin da yake yi.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.